Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Cikin wani irin zafin nama Yusuf ya ɗago kanshi ya kai wa Sony kallo. Idon shi sun kaɗa sun yi jawur kamar garwashin wuta. Sai kalmar inna lillahi yake iya maimaitawa a cikin zuciyar shi a lokacin. Ji yake yi tamkar ya yi taku guda ya shaƙe Sony har lahira. Ƙirjin Yusuf har wani irin bugawa yake yi, ya rasa ma a wane duniya yake. Duk idon shi ya rufe a lokaci guda, baya ganin komai. Kalmar nan ta inna lillahi da ta zauna mai a baki ita ce ke ta nanatawa a cikin zuciyar shi. Sony wanda sam bai kula da irin halin da Yusuf ɗin ya shiga ba a lokaci guda. Yusuf ya ɗago kai da niyyar yi wa Sony ɗin wani irin mugun zagi. Amma sai Sony ɗin ya ce yes cikin irin nuna ko in kula ɗin nan. Yusuf ya ƙara jin wani irin tuƙuƙin zafin rai ya taso mai tamkar ya make baƙon nashi mai halin ɗan akuya. A hankali Sony ya furta, "I really want to meet her again. I want to ask her some question but her religion. I want to ask her some question about religion." Ya ci gaba da cewa ta ce gaisuwa da shi a addininta ya hana. Don haka yake son jin ƙarin bayani. Saboda ya sha ganin others Muslim girls suna shaking ɗin hannu da su. Sai a wannan lokacin Yusuf da ke jin kanshi tamkar wani namijin zaki ya ɗan ji sassauci a zuciyar shi. Kanshi ya dukar ƙasa tamkar ba da shi Sony ɗin ke magana ba a lokacin. Da irin yadda yake ji. Sai zuwa ‘yan mintuna masu yawa Yusuf ya ce cikin dasasshiyar murya, "Ai ko da ba ka ganta ba, ni zan iya yi maka bayanin abin da kake nufi." Sony wanda bai so jin hakan ba don shi Maryam ɗin ce ya so ta yi mai wannan bayanin da bakinta. Sai da ya ɗauki kwaf ɗin ruwan sanyin da ke gaban shi, ya ɗan kurɓa a hankali, sai ya ɗan ja numfashin shi kaɗan ya ce wa Sony, "Kamar yadda ka sani cewa duk wani addini bai yarda mata da maza su dinga cuɗanya guri guda ba." Sony ɗin ya ɗan ce okay. Yusuf ya ci gaba da bayani ya ce mai Allah Ubangiji ya umarci annabin rahama da ya hani mata akan cuɗanya a cikin maza. Su zauna a ɗakunansu su yi ibadarsu, sannan su ɓoye tsiraicin jikinsu ga kowane irin namiji. Hatta muharraminsu ba a yarda ya ga wasu sassan jikinsu ba idan ba da wani dalili ba. Sony yana kaɗa kai ya ce okay. Yusuf ya ci gaba da maganar shi yana cewa don haka ka ga ashe duk macen da ka ga tana hulɗa a cikin mazaje ta kauce wa addininta ne, tana bin ra'ayin son zuciyarta. Ya ƙara da cewa duk ɗiyan musulmai mata ana haihuwarsu tare da wannan sunan a cikin zuciyarta. Sony wanda ke ta sauraron shi tun da ya fara bayani, ya wani irin numfasawa saboda sharhin da Yusuf ke mai a kan kamun kai na ‘ya mace, ya ce to duk mata daga mata har tsofaffi da ‘yan mata. Yusuf wanda ya ƙara kai kwaf ɗin ruwa a bakin shi ya kaɗa mai kai ya ce i, haka ne. Wow, in ji Sony ɗin wanda ke wani lumshe idon shi don jin abin mamaki daga gurin abokin shi. Gani yake yi Yusuf ɗin ya jefa kanshi cikin addinin da babu freedom ko kaɗan. Don me za a ce har yara ƙanana irin su Maryam ba su da freedom ɗin rayuwarsu? Bai ko ƙarasa saurare ba wayar shi ta yi ƙara, hakan ya sa suka watse daga hirar da suke yi. Wanka ya fito yana ɗaure da ɗan ƙaramin towel a jikin shi. Sai ɗan ƙarami da yake goge ruwan da ya kwanta mai a sumar kanshi. Yake ɗan tajewa a hankali. Kamar wanda aka sa wa tunani a cikin rayuwarta. A yadda yake ji yanzu, ko da zai rasa rayuwar shi akan taimakon addinin shi, zai yi wa Musulunci hidima sosai. Don haka ya ƙarƙare shirin shi yana mai ayyana abubuwa da dama. Wasu ɗinki ne irin zaliƙar nan, wando da riga masu laushi da santsi. Falon gidan ya fito inda ya samu har an kawo musu abinci daga gidan antin shi. Shi ma Sony ɗin cikin shigar ƙananun kaya ya fito daga ɗakin da yake. Yana sanye da wani ɗan farin glass a idon shi. Gaba ɗaya saman dining table suka nufa don cin abinci. Sun fara ba da wani daɗewa ba sai suka ji sallama a bayansu. Ko da Yusuf bai juya ba, ya gane cewa Aisha ce da ƙawarta. Cikin wani ɗinkin riga da siket na shadda kowaccensu take.
Ɗinkin ya wani matse musu jiki, duk ya fitar musu da surar jikinsu. Ƙirjinsu ma duk ya fito. Sony wanda don burgewa bai ko iya kau da idon shi a kansu ba, har zuwa lokacin da suka ƙaraso gurin da suke zaune. Aisha ta taso gadan-gadan da niyyar zuwa ta rungumi Yusuf. Cikin wani murya mai kama da ta tsohon soja ya daka mata tsawa. Cak ta tsaya guri guda, tana mai wani shu'umin kallo. Cikin muryar shagwaɓa ta ce mai, "Haba Joy, me haka don Allah? Yaushe rabon da in ganka ne wai please, da har za ka hana ni hugging naka?" Ta ƙarashe maganar kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. "Hey girls, hi girls," in ji Sony inda yake ƙoƙarin nuna musu seat don su zauna. Wani irin mugun zama suka yi, sun wani turo ƙirjinsu baya kamar kayan wanki. Rigunansu kamar irin na 'yan matan clubs. Yusuf wanda sam baya ƙaunar ya ƙara ɗaga kai ya kalle su saboda sun bala'in zube mai a fuska har zuciyar shi. Suna wannan botsare-botsaren suna wani jan ra'ayin maza. A gabansu Sony yake tambayar Yusuf cewa su waɗannan 'yan matan addininsu daban ne da na su Maryam ko? Ya ce cikin rashin fahimta yana nuna hakan da hannun shi. Duk da sun ɗan fahimci me yake nufi, hakan bai hana su ci gaba da shaƙiyancin duniyar da suka saba ba, da suka saka a gaba ba. Nan suka ƙare watsewarsu inda Yusuf ya gaji ya musu kora da hali sosai. Amma sai Sony wanda ya ji daɗin kasancewa da su ya musu alheri irin ta bajinta ɗin nan. Fita suka yi inda suka fara nuna wa Sony cikin gari. Jibrin kusan shi ne mai yi wa Sony bayani akan irin al'adun kowane culture da yake tambayarsa a kai idan ya gani. A gajiye suka dawo gida, don haka sallah kawai Yusuf ya haye gadon shi da niyyar ya kwanta ya huta. Amma sai ya ji sam ba zai iya ba. Ba tare da ya ji muryar Maryam ɗin ba. "Hello little mommy." Ya wani shaƙe muryar shi tamkar ɗan yaro. Maryam wacce a lokacin tana zaune gaban miron da ke ɗakin nata, tana ɗan shafa mai a jikinta. Ta sauke wani lallausan murmushi wanda har Yusuf ɗin ya ji shi daga inda yake. Sai dai hakan shi ma ya sa shi ya ɗan lumshe nashi idanun a hankali. "Ya gajiya, Uncle?" Maryam ɗin ce take tambayar shi a hankali cikin nuna kulawa. "Bari kawai Maryam, wannan baƙon nawa duk ya sa ni gajiya wallahi. Komai sai ya gwangwance shi kamar tsohon bature ko likita." Tausayin shi Maryam ta ji a irin yadda ya magana, a hankali ta ce mai, "Ka san an ce baƙonka annabinka, so ka yi haƙuri da shi har lokacin da zai koma." Jikin shi ne ya yi sanyi a irin yadda Maryam ɗin ta yi bayani, kuma gaskiya ne zancenta. Sai a lokacin yake tambayar ta Anty Dije wacce ke ta faman tambayar shi tun safe. Ta ɗan lumshe ido kamar yana ganin ta a fili ta ce, "Tun jiya da muka dawo take ta tambayar ko yaushe za ka shigo. Yanzu haka tana falo a zaune. Na san kuma ƙila kai take ɗan jira a gurin." Ya salam, ya ce, "Wallahi Maryam har na kwanta saboda gajiya. Ga shi kuma na ji idona ƙeƙas don rashin barci saboda gajiya. Gaɓoɓin jikina sai ciwo suke min kamar na yi wani aiki mai yawa." Cikin wani irin karairayar da murya ta ce, "Allah sarki." Idonta nan ya kamar ya kawo ƙwalla ta ce saboda karayar murya kamar ta mai kuka, "Uncle, ka sha magani ko?" "Ba wai magani zan sha ba. Ai da a ce zan samu wanda zai min ɗan tausa a hankali a hankali, da ƙila ba zan ƙara ko minti 2 ba zan yi barci. Kai uncle," in ji Maryam cikin wani irin murya mai nuna tausayi. Maryam ta ce, "Ka sha magani, ka sha magani, za ka rage jin pain ɗin da zarar ka sha." Maryam. Ya kira sunanta cikin wani irin murya ya ce, "Ni dai fata na Allah ya sa Baba ya ida nufin shi a kanmu ba tare da ya canza shawara ba." Rintse idonta ta daga inda take tana mai jin kunyar abin da ya faɗi yanzu ɗin. Kamar ya san abin da take yi ya ce, "Yes, ina son duniya ta shaida cewa ke ɗin ce matata ta halak." Sai kuma ya ɗan marairaice muryar shi ya ce, "Maryam, ki yi haƙuri ki riƙe Yusuf ɗinki amana. Ki gwada wa duniya cewa furen jujin ɗa ne kamar kowa. Addini bai ce a ƙyamace shi ba kamar yadda wasu ke iƙirarin hure miki kunne a kaina." Hawaye ne masu ɗumi suka zubo a idon Maryam ɗin, nan da nan ta ringa shashsheƙar kuka kamar ya faɗa mata wani magana na daban. Ɗib ya kashe wayar shi saboda ba zai iya sauraron wannan kukan da Maryam ɗin shi ke yi ba a yanzu. Cak ya kashe wayar ya wurga ta gefen filon da ke saman gadon shi. Sai kawai ya shiga cikin damuwa.
Tausayin rayuwarsu ya ji da shi da ita Maryam ɗin, don ya san cewa ta yi haƙuri sosai, ta yi biyayya ga mahaifinta. Rayuwa abin tausayi ce gare su shi da Maryam, sam bai taɓa tunanin cewa zai so wata mace irin yadda son Maryam ɗin ya shige shi haka a lokaci guda ba. Tafe suke a motocinsu sun fito wani ƙauye kallon wasu irin shanaye da Sony ɗin ke so. Yusuf sai sauri yake yi don su ƙarasa wani ƙauye mafi kusa don su samu sallar Juma'a. A wani masallacin ƙauyen da ya cika maƙil da jama'ar musulmai suka faka motarsu don su samu gabatar da sallar su ta Juma'a a garin. Sony kawai suka bari a motar inda yake kallon yadda kowa ke sauri don kada a wuce shi. Abin da ya ƙara ba shi mamaki shi ne da mai arziki da talaka duk guri guda suke tsayawa su haɗa kafaɗarsu. Har zuwa lokacin da suka idar yana kallo yadda mutane ke ba wa juna hannu suna musabaha. Sai bayan sun shiga motocinsu har sun yi nisa ga tafiyarsu ne Sony ya jefo wa Yusuf tambayar cewa ya ga duk guri guda suka tsaya sai mutum guda da ke a gabansu. Tuƙin motar shi yake yi a hankali ba tare da ya ce mai uffam ba, sai da suka ɗan yi nisa kaɗan. Kamar ba zai yi magana ba sai ya ce wa Sony ɗin ba tare da ya kalle shi ba, "Addininmu addini ne mai ba wa kowa 'yancin shi ba tare da nuna bambanci ba ga komai." Sony ɗin ya ce, "Oh, I see." Har zuwa lokacin da suka kai cikin gari a gajiye saboda nisan ƙauyen da suka tafi. Inda Sony ɗin ya ta hotuna da shanaye da fulanin rugar. An kai shi gurin wasan dawakai inda Sony ɗin duk ya ruɗe saboda yadda ya ga dawakai lafiyayyu sun ƙoshi sai harbin iska suke yi. Washegari ranar Sunday aka kai shi church inda mahaifin Yusuf tare da sauran members suka ji daɗin zuwan shi gurinsu. Ya musu kyauta ta bajinta inda suka yi ta ihu suna cewa "Praise the Lord." Tare da shi suka kwashi rawarsu a wannan satin inda shi ba wai abin da suke yi ya dame shi ba ne. Sai Sony ya fidda rayuwar cewa zai ƙara ganin Maryam kafin ya bar garin. Dan ya fahimci Yusuf baya ra'ayin hakan a ranshi. Sam, hakan ya sa shi fita zancen kwata-kwata. Duk da ya so a ce sun wuce ba tare da ya kai baƙon nashi gurin antin nashi ba. Amma sai ya ga rashin dacewar hakan. Hakan ya sa shi biyawa da shi gidan bayan sun dawo daga wani ƙauye wurin kallon yadda suke nomansu a lokacin. A ƙofar gidan suka ɗan tsaya inda Yusuf ya ta rabka sallama, sai zuwa can ya ji muryar matar gidan ta karɓa mai. Kusan a tare suka shigo su uku a gidan, shi da Sony da Jibrin. Anty ce ta tare su cikin kwalliyar wasu shadda Kampala da ke a jikinta. Sam Maryam bata san da shigowarsu ba, tana sanye cikin ɗinkin atamfa, riga da siket da suka yi mata ɗagwas a jiki. Yusuf na ganin ta a haka wani irin kishi ya ziyarci zuciyar shi, ya rufe mai idon shi. Saboda bai bari sun fahimci halin da yake ciki ba, sai ya ɗan basar da hira da antin shi. Shi ko Sony yana ganin Maryam sai ya shiga washe baki, yana mai ƙoƙarin janta da hira. Sanin halinta ya ɗan sa Yusuf sakin ɗan jikin shi don ya san irin halin muskilancin Maryam ɗin. Ɗan wake da mai da yaji suke yi don su ci, don haka shi ma Sony ya zauna ya kwashi wannan girkin har yana a ƙaro mai. Sai kuma daga baya hira sosai suka yi inda yake tambayar su a kan Musulunci suna ɗan ba shi bayani. Banda Yusuf wanda ke chatting da Maryam a lokacin, yana faɗa mata irin yadda ya ji lokacin da suka shigo gidan. Sony ya koma bayan irin ɗimbin alherin da ya wa mutane na ban mamaki. Bayan ya koma South Korea ne Yusuf ya mai waya don ya ji ko ya sauka lafiya. A nan suka dinga hira sai kusan ƙarshe ne Sony yake cewa Yusuf ai tun da ya dawo zancen da suka yi na cewa ya canza addini zuwa na Islama gaskiya ya shiga zuciyar shi. Ya ji kuma zai koma ɗin amma on one condition zai koma. Yusuf cikin jin daɗi da farin cikin jin cewa Sony zai shigo Islama ya ce cikin ƙaraji ya faɗa mai ko menene wannan condition ɗin. Sony ya ce yana roƙon shi alfarmar da ya bar mashi Maryam ya aura don ta taimaka mai gurin faɗakar da addinin shi. Yusuf wanda ya kai wani lokaci a gurin da yake zaune ba tare da ya motsa ba. Saboda mamakin maganar da Sony ɗin ya yi mai ‘yan mintuna kaɗan da suka wuce. Hamdala ya yi ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare shi da amsa kalmar shahada ya fitar da shi daga cikin kafirai. Idan ba halin rashin imani a zuciya ba, me zai sa Sony ya tunkare shi da wannan zancen? Na jahilci, wato ba don Allah zai musulunta ba kenan.
Don biyan buƙatar shi ce kawai. Wannan maganar ya sa tunawa da wani Kiristan ɗan church ɗinsu wanda ya yi ridda har sau uku saboda jahilci, inda ya zama Kiristan sai ciwo ya wuce daga jikin shi, idan ya koma musulmin shi sai ciwon ya dawo mai sosai fiye da farko. Sai in har ya koma Kiristiyan zai samu sauƙi a cewar shi, wai a church ne sauƙin nashi yake. A haka har ya mutu cikin Kiristanci ba tare da ya farga da cewa ba tare da ya san cewa taimako ya je samu daga 'yan churches ɗin da kulawa ba fiye da zaman shi a cikin musulmi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.